Farfesa Isa Ali Pantami ya yi magana kan mining da kuma crypto, inda ya shawarci malamai su yi taka-tsantsan. Farfesa Pantami ya ce bai kamata malamai suna gaggawar haramta abin da ba su da cikakken ilimi a kai ba. Shehin malamin ya ce gaggawar haramta abubuwa ke mayar da duniyar Musulunci baya a ɓangaren fasaha. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Sheikh Isa Ibrahim Pantami ya shawarci malamai kan shiga lamarin da ba su da cikakken ilimi a kai. Farfesa Isa Pantami na magana ne kan mining da crypto, duba da yadda wasu malamai ke halattawa ko haramtawa. Farfesa Isa Ali Pantami ya yi tsokaci kan malamai masu gaggawar haramta mining ko kuma a ce crypto. Sannan Farfesa Pantami ya shawarci malamai, inda ya tabbatar da hakan ne a cikin wani faifan bidiyo da shafin karatuttukan malaman sunna ya wallafa a shafin Facebook. Shehin malamin ya nuna damuwa kan yadda gaggawar haramta irin wannan babban lamari ke kawo ci baya ga duniyar Musulunci. Bana daga cikin mutanen da ke haramta komai da komai a cikinsa, ina tunatar da waɗanda ake yi wa tambaya, don Allah mu daina gaggawar ba da fatawa kan abin da ba mu da cikakken ilimi a kansa. Na ji wasu suna haramta Bitcoin, wasu suna haramta blockchain technology. Ya kamata mu bar haramta abu a ɓangaren da ilimi bai ishe mu ba. Irin gaggawar haramta abun da ilimi bai ishe mu ba, baya yake mayar da duniyar Musulunci har ma da ɓangaren fasaha, in ji Malam Isa Ali Pantami. Matsalolin da fatawar gaggawa ke jawowa. Malamin ya koka kan yadda malamai ke gaggawar haramta abubuwan zamani da suka shigo, waɗanda harkoki ne na ci gaba a rayuwar ɗan adam. Farfesa Pantami ya ce rashin adalci ne za ka yi fatawa sai ka ɗauko wanda bai gama ƙwarewa ba a ɓangaren ba. Ya ce kamata ya yi ka ɗauko wanda ya ƙware matuƙa a ɓangaren domin yi masa tambayoyi tare da faɗin matsayar addini. Hukumomin asibiti sun haramta mining, wato crypto, a bakin aiki. A baya dai mun baku labarin cewa yayin da harkokin crypto da mining suka zama ruwan dare a Najeriya, hukumomi sun fara ɗaukar matakai kan lamarin. Idan za a iya tunawa dai, asibitin gwamnatin tarayya da ke Gombe ya haramta wa ma'aikata crypto da mining yayin da suke bakin aiki.